Na mutum ga duniyarsa. Kasuwar abbatuwa da ke cikin garin Kano a Najeriya. Wato kamar yadda kuka san yadda ake sarrafa dabbobi daban-daban, kama daga kan shanu, rago, raƙuma da dai sauransu. Assalamu alaikum, malam. Ina gajiya? Ya ayyuka? Ko zan iya sanin sunan malamin?
Eh, sunana Salisu. Gidan iyayena kenan, ina
To, yana da kyau, Malam Salisu, mun gode. Za ka iya gaya mana wani irin harka kake a cikin ayyukan raƙuman nan?
Eh, alhamdulillah, kamar yadda farko lokacin da aka zo da Allah ya kama nan ba mu fara da yin sa ba. Akwai ɗan uwana da nake ɗauka kuma har Allah ya sa kasuwanni su kuma muna kawo shi ne wani lokacin in mun samu mai siya a cikin muna siyarwa. Idan ka ko yanzu kika zo kina so ba muna yin.
Haka ne, yana da kyau. Ko Za ka iya gaya mana mai illar? Ka san cikin dabbobi akan samun wani mai haƙuri, wani kuma ba haƙuri dai da sauransu.
Eh, alhamdulillah, gaskiya ne. Wani zaki same shi lafiya, amma wani yana da fitina. Ba zan manta ba, akwai wani lokaci da na taɓa zuwa kura, wani mutum ne irin masu rigar nan ne, kin gane, masu zuwa su sauka a gari daga nan su koma to sai zama akwai wani fitinannen raƙumi a ciki. Shi raƙumin yana ɗan tare hanya ne, yana dukan mutane haka. To 'yan garin sai suka nuna cewa lallai ko su rabu da shi ko su gaba, ba ka ba suka taɓa musu mutum da matsala. Ni na je na so shi, na je na same shi, har na yi cinikin sa ma ban taɓa shi ba. Dan in na kalle shi ma biyo ni ya ringa, sai na ɗan shiga rami haka. Ki gane? Sai na ɗan shiga cikin rami haka da ni da masu shi, har na yi cinikin sa aka siya mun da haka. Bayan siyan mun da suka yi, sai kuma kama shi. Lallai yawwa, na siya, na ba da kuɗi na, lallai sai da muka yi muka kama shi. Dan da yake kin san raƙumi yana son kanwa, sai da aka samu irin tsakanin bishiya da bishiya, kin gane?
Okay.
Aka ajiye shi, aka irin zuba kanwa, duk suka rufa suna ci, sai aka samu igiya, haka muka kama shi.
A kun yi babban dabara.
Lallai lallai. Kuma illar da ya taɓa min guda ɗaya da zan iya nuna miki shaida, ya taɓa kama ni a bakin ga da raƙumi.
Ya ɗiban na gani.
To shi ne iya abin da nake ya wuce da illarsa. Daɗinsa kuma muna ciki wallahi. Yawwa, dan daɗin ma mun fi samun in mun fi abin nan. Kan yi illar kullum a cikin daɗin ake.
Haka ake.
An yi aure, an kuma aure, an yi gidaje, an yi filaye, an taimaka wasu, ana tare da 'yan uwa kuma lafiya lau.
Assalamu alaikum. Na gajiya, ya ayyuka? Duk da dai gashi na zo na same ka cikin aiki. Ya fama da aiki? Ko zan iya sanin sunan malamin?
Eh, sunana dai Usman. Amma mafi akasari an kira na da Ɗanladi.
To Malam Usman. Ko za ka iya gaya mun menene, na ga kana aiki da makami a hannu, ko za ka iya gaya mun menene illarta?
Eh, illolin suna da yawa. Saboda a duk lokacin da ka samu kuskure, za ka iya jiwa kanka abin da ba shi kenan ba. Ko ba haka ba? Amma kuma iko da ke tsara ta Ubangiji akan daɗe ba samu haka ba. Kuma ba ɓacin ranar shi.
Ko za ka iya gaya min ya aka yi ka tsinci kanka cikin wannan aiki?
Kin san rayuwa ta duniya ba inda mutum ba zai tsintar kanshi a ciki ba ko?
Haka ne. Yana da kyau. Ko za ka iya gaya min a rana guda nawa kake yi?
Wannan aiki gaskiya idan na ce a rana ɗaya ga abin da nake sarawa, gaskiya zan yi ƙarya. Saboda abin da ake kawo, wannan zai kawo ɗaya, wannan zai kawo biyu, wannan zai kawo, wani ma zai kawo 20 ko 30.
Haka ne.
Kin ga mutum ya tsaya sai zai lissafi, nan ma wani sabon aiki ne da shi na daban.
To, ya yi kyau malam.
Salamu.
Sannu, ina gajiya?
Ba gajiya.
Na ya aiki?
Alhamdulillah.
Rama ce. Duk da dai na zo na same ka cikin aiki kana ta fama.
Wallahi.
Sannu, ko za ka iya gaya min daga wani shekara ka fara wannan aiki?
Gaskiya na daɗe ina wannan aiki. Don aƙalla na shekara ya kai 15 ina wannan aiki. Don ba abun kuma da ba mu samu ba a wannan aiki. Mu dai na rufin asiri daga Allah.
Kai gafara da kan Allah.
Gashi nan kuma na ga aikin wuta kake, aikin da wuta dai da sauransu. Ko za ka iya gaya min illarta?
Eh, wuta tana da illa in har ba ka sha mata magunguna, musamman ma ka dinga amfani da madara ko nono ko fula.